Yana gaya mana inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza wani ya ɗauko halitta daga wani waje ya ce ya zo ya gyara matsalolin al'ummar mu ba. La, a cikin al'ummar mu ne za mu zaɓar da wanda zai wannan. To mu yi amfani da wannan dama. Sannan Qur'ani yana gaya mana wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Idan muka zo abin da ya shafi kowa yana da ma'anoni da yawa. Amma dai tattali na kayan faɗa to ba wajen faɗan ba ne. Tattali na yawa da haɗin kai ga ranar shi. Kaga Alƙur'ani ya yi kira ga wannan, ya wajaba al'umma musulmi ko da kai ba ka yi ka ce a'a dan in kauda fitintunin da ke damun al'umma musulmi a ƙasa yankin arewa, bari in fita in je in yi wannan abin dan in samu da musulmi zaman lafiya da walwala da kwanciyar hankali. Don haka muna kira ga al'umma musulmi a yi ƙoƙari a fita ba ji ba gani a je a yi wa'innan katunan zaɓe, da fatan Allah ya dace da mu ya ba ƙasar mu zaman lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai wanda za su zama masu tausayi ga al'umma, masu son ci gaba kuma wannan ƙasa gaba ɗaya. Al'ummar musulmi, yau huɗubar mu za mu yi tsokaci ne akan abin da ya shafi manya-manyan nasarori da Allah da nafahat wanda Allah yake ba al'ummar musulmi, shine watan irin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Hakika kwanaki 10 na Zulhijja suna daga cikin mafifitan kwanuka da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su matuƙa, musamman ma a bauta masa a ciki. Yasa saboda girman su Allah ya rantsuwa da waɗannan kwanaki, ya ce wal fajri wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da kwanuka 10 wanda su ne daga suka fara daga jiya zuwa yau har zuwa ranar sallah. Yan uwa al'umma musulmi, waɗannan kwanukan 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fadlansu da girmansu. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ɗan adam bai taɓa yin wani aiki na ƙwarai mafi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin wasu kwanaki kamar waɗannan kwanuka 10 na Zulhijja. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ko da jihadi ne? Manzo Allah ce, ko da jihadi ne a wasu kwanuka, jihadin da aka yi a waɗannan kwanakan ya fi wanda aka yi a cikin sauran kwanakin duniya. Sai dai mutumin da ya fita da dukiyar da kansa da dukiyarsa bai dawo da komi ba, wato ya samu shahada. Sannan in muka duba za mu ga fifitawa irin wannan Allah yana yi ga wanda ya so. Allah cikin fifitawa a zaɓa abu a keɓe shi zaɓi ne na Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga sai ya zaɓa ma a cikin wajaje, ya zaɓi Makka ta zama ita ne Ummul Qura, ya zaɓi Madinar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zama birnin da babu kamar sa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi masallacin Harami ya zama shi ne masallaci wanda in mutum ya jam'i a wani masallacin, ya sallan fardi a wani masallacin, sallan fardi ɗaya a masallacin Harami yana daidai da irin wanda ka yi a masallacin kowane guda 100,000. Sannan ya fifita masallacin Annabi Muhammad. Da in kai sallah a masallacin Annabi Muhammad, in dai ba Harami ba, to ya fi ka yi a kowane masallaci da kwatankwacin su sau 1000. Ya fifita masallacin Baitul Maqdis shi kuma da guda 500. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a niƙi gari musamman zuwa wasu ziyartar masallatai sai ƙwaya uku nan: masallacin Haram, masallacin Annabi Muhammad, sai masallacin Baitul Maqdis. Ashe wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimar shi yakan fifita har lokuta ma. Za ka ga lokutan da ya zaɓa cikin dare na ibadu sai ya fifita su a kan wasu lokuta na rana. Sai ya fifita wani wata kamar yadda ya yi mana a kwanaki, ya fifita wannan ya aka zaɓi yawmul Juma'a. Sannan kuma a cikin Juma'an in ka dawo sai ka ga in aka koma a watanni sai ya fifita watan Ramadan saboda Qur'ani ke saukar shi. A shekara gaba ɗaya sai ya fifita watan samuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda miladun rahma, haihuwar rahma ne gaba ɗaya watan ainihin ba samar da sayyidina Rasulullah.
Yan uwa, duka wannan Allah yana nuna mana fadlansa ne gaba ɗaya. Idan muka koma za mu ga to wasu irin ayyukoki bawa ya kamata yi a waɗannan kwanaki. Abu na farko shine yawan zikiri. Waɗannan kwanakoki kwanaki ne na yawan zikiri. Duk inda bawa yake, kai ya taɓa gafala, ya zamo kana ambatan Allah, kana tafi, kana zaune, kana shago, kana wajen aiki. Matuƙan ba zai kawo in zai zama maka matsala tsakaninka da wani, to ka yi shi a cikin zuciyarka. Domin Allah ya ce wa yadhkuru ismallahi fi wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Kaga wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Kaga wannan ambatan Allah ke. Sannan abu na biyu, at-tahlil wa at-takbir wa at-tahmid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sannan tahmid, alhamdulillah. Sannan Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo Allah ya ce wannan kwanukan kwanukan sani. A wani hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana mafi girma, mafi soyuwa a wajen Allah irin waɗannan kwanaki 10. Manzo Allah ya ce abinda Allah ya fi so a wannan, ku yawaita la ilaha illallah, ku yawaita alhamdulillah, ku yawaita Allahu akbar, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito. Sannan daga ciki sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ma yakan azumci tun daga 1 ga watan wannan watan har ya zuwa 9 ga wata. Ba azumin Arafa ne kaɗai ba, wannan ma Imam Abu Dawud ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu 19 min shahr dhul-hijja. Annabi Muhammad yana yin azumin kwana 9 daga wannan, wa yasumu Ashura wa thalatha min kulli shahrin wa awwal ithnain wal khamis. Haka Imam Abu Dawud ya rawaito. Manzo Allah yana wannan azumin kwana 9, sannan yana da kwana 3 da kowanne farkon wata, sannan kuma Annabi yana azumin Alhamis da Litinin da Alhamis a waɗannan kwanaki. Sannan yana daga cikin shi abin da za a yi a wannan azumin ranar Arafa, ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa siyamu yawmil Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Manzo Allah ce wannan azumin ranar, ladan azumin ranar Arafa, ina kyautata zaton Ubangiji da ranar Arafa kawai in bawa yayi azumi, Allah zai kankare mar zunubi na shekarar da ta gabata da wanda za ta zo. Ya ku bayin Allah, mu ribaci wannan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Malaman shari'a suna cewa duk mutumin da muka ga baya azumin Arafa, in malami ne akan aibanta shi, a jarhanta shi. In musulmi ne to mun san ba ne ba na tsatsi ba ne. Sai in hali ta rashin lafiya ko hali na mata ko kuma na matafiyi ko wani abu. Don haka mu yi ƙoƙari mu koya ma 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu, mu yi ƙoƙari mu bauta ma Allah a ranar Arafa. Abu na gaba abin da ake yi shine addu'a, yawaita addu'a a wannan ranar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga gare shi ya ce khairu du'a'i du'a yawm Arafa. Manzo Allah ce fiyayyen addu'a wanda kaman kibiya ko kaman kiftawan ido, addu'ar ranar Arafa, kuna yi Allah zai karɓa. Manzo Allah ce afdalu ma qultu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Manzo Allah ce fiyayyen abin da na faɗi shine wannan zikiri. Yasa sai na Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Umar da sai na Abu Huraira, a irin wannan kwanukan sai su shiga kasuwa, sai mutane sun gafala, sai su buɗe baki su yi zikiri da ƙarfi, sai mutane su ɗauka sai su kama. Sukan ce mun yi haka ne don ku gane ranakun ambatan Allah ne. Ina fatan mun fahimta. Daga cikin abu na kusa da ƙarshe shine rana a wannan kwanakin, manzo Allah yana umurtan al'ummarsa da su rinƙa yin sun yi wanka su sanya tufafi mai kyau, mai kyau. Imamu Hakim yana ruwaitowa a cikin Mustadrak nashi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa sahabbansa suna cewa amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nalbisa ajwada ma najid.
Wa natatayyaba ajwada ma najid wa nudhi bi asmani ma najid. Manzo Allah ya ce, manzo Allah, sahabbai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah ya ce ku ci kwalliya, ku cancare ranar Idi da tufafin da kuka fi so, wanda shi ne mafi kima da tsadar da daraja a idan a wajenka. Haka nan ku sanya turare mafi ƙanshi, sannan in za ku yi layya ku nema ginshiki mai kyau, mai nama da mai. Manzo Allah ya ce ku yi, saboda manzo Allah ya ce ranar tashin alƙiyama, fa innaha tati yawm al-qiyamati bi quruniha wa ash'ariha wa azlafiha fa tudau fil mizan. Manzo Allah ya ce ranar tashin alƙiyama za ta zo ne mene? Ita wannan abin layya da kuke gani za ta zo muku, za ta zo ga ƙahonta, ga komi, ga gashinta, ga kofatonta, sai a ce to a ɗauke ta a ɗora a mizani, yaya nauyinta? Kaga in kayi da mai kyau, to kai ma ka san nauyin su kelinka a wajen Allah. Na fatan mun bayyana wannan yana daga ciki. Duk waɗannan nau'o'i ne na ibada. Sannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda ake layya. In an yi layya, ana son mai layya ya raba abin layyan shi gida uku: kashi ɗaya nashi da iyalin shi, kashi ɗaya da ƴan uwan shi, kashi ɗaya na bayin Allah ya raba musu. Domin abin da Allah yake gaya mana, wa at'imul ba'is al-faqir, ku ciyar da talakawa da mabukata daga wannan abin da kuka yanka. Domin ba naman Allah yake so ba, ba jinin ba. Lan yanalu Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Muna fatan Allah ya karɓa mana ibadan mu, ya datar da mu albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir da'wana alhamdulillahi